Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 42. Inna Kulu. Cikin al'ajabi take kallon yaran da ake kira yaran Murja wanda ba su da uba. Tunda aka haife su bata ɗauke su ba, sai Inna Halima ke ta ɗawainiya da su. Shi kansa baba da ya dawo aka sanar masa Murja ta haihu kuma ta haifi 'yan biyu, sai da gabansa ya faɗi. Har hawaye ya zubar saboda takaici, sannan ya fawwala wa Allah komai ya nufi ɗakin Inna Kulu. Shi ma ko da ya shiga tsayawa yana kallon 'yan tagwayen. Kasa ɗaukar sai kawai juyawa da ya fita, yana jin zuciyarsa na kuma tafasa da ƙuna. Murja kukan da yaran suke har cikin kanta yake shiga saboda matsalar da ta ɗan samu. Ba ta son hayaniya ko kaɗan, sannan ba ta son kallo, yanzu nan sai ta nemi firgicewa. Da sauri ta zari yaran ta fara shayar da su kamar yadda Inna Halima ta nuna mata. Sai da suka yi barci sannan ita ma ta samu ta ɗan kwanta, duk da hararar da Inna Kulu ke jefa mata. Bata bi ta kanta ba, sai kawai ta juya tana tunanin halin rayuwa. Tun shekaran jiya da ta haihu ake tururuwar shigowa ganin kwakwaf. Wasu ma ba a layin nasu suke ba, amma haka suka dinga shigowa kamar an turo su. Hawaye ta share tana tuna yanda ɗazuma aka yi ta shigowa barka. Ita kam ta shiga uku, wai da me za ta ji ne? Da wannan abin kunyar ko kuwa da fushin da baba yake yi da ita? Tunda ya san tana da cikin shi kenan ya daina sauraron ta, ko gaisuwar ta ma baya amsawa, bare ya mata kallon arziki. Hawaye ta share tare da limshe idanu, zuciyarta na matsawa waje ɗaya. Ina Halima haɓa ta riƙe ta ce, wai yaya Kulu, me ke damun ki? Tun ɗazu kin je soro kin tsaya kin kasa kin tsare, wai babu wanda zai shigo gida. Haka ake yi? Haka jiya fa tun safe kike zage-zage a cikin gidan nan. Duk wanda ya zo barka sai ya tafi da ruwan zagi. Dan Allah ki bari, haba mana. Inna Habiba shewa ta saka ta ce, yo Allah na tuba, ko ta bari a shigo ko kar ta bari a shigo. Azance ya gama baza gari cewar Murja ta yi cikin shege kuma ta haifi yan biyu. Don haka ki barta, tunda dai bata isa ta mayar da shi ba bai faru ba. A Salai na Kulu ta jiyo ta kalle su da jajayen idanunta wanda suka rine saboda kukan da take sha. Ta ce, kar ku yi tunanin cewar ‘'ya'yanku na gidan aure. To wallahi tunda rayuwar tawa ‘yar tawa ta lalace, kuma caku rayuwar ‘'ya'yan sai ta ɓalɓalce. Aikin banza aikin wofi. Tana direwa Inna Halima ta ce, to ai dama shi fata na gari lamiri ne, kuma banda ƙaramar ƙwaƙwalwarki da ta kasa sanar da ke cewar Haulatu kafin Allah ce, kafin Allah ce, aikin ji jiki wallahi. Ita ko Inna Habiba cewa tai, to ta Allah ba take ba Kulu, lalacewa kuma yanzu kika fara gani. Insha Allah nan gaba hatta ya Amina sai ta dora miki dan. Bata ƙarasa ba Inna Kulu ce wani kukan kura tare da zarar wani botikin ƙarfe mai tsatsar tsiya ta kai Inna Habiba da gudu za ta bara mata kai. Daidai nan suka jiyo ihu Murja tana cewa ta shiga uku. Ai daga Inna Kulun da ta wacce kalar da botikin ta yi ɗakin a guje, har Inna Halima wacce za ta shiga ɗakin ta ta jiyo kukan Murja. Haka suka ranka suka shige ɗakin suna lafiya. Da sauri Murja wacce jikinta ke rawa, jiri na ɗibarta, ta haɗa kai Inna Halima za ta su ta faɗa kai Inna Halima za ta suma. Da sauri Inna Halima ta kalli inda Inna Kulu ke nunawa tana inna lillahi. Sai ta ga jini yana malala daga jikin Murja kamar an buɗe famfo, dan har jin ƙarar bulbularsa ake daga jikinta. Hadiza madubin hannunta ta koma ɗagawa tana ƙarewa bakinta kallo wanda duk ya ɗan farfashe, ga kuma wasu ƙuraje da suka bazo a saman dadashinta har kan harshenta ƙanana masu zogi da zafin tsiya. Hawaye ta share tana bugawa ɗan talle Allah ya isa da surfa masa zagi kala-kala, kuma share hawayen ta kuma yi. Tana tunanin halin masifar da ɗan talle ya saka ta a ciki na kwanaki 4 da ta bata da tsarki. Kullum ta Allah sai ya neme ta, kuma a baki yake sarfarta san ransa har sai ya yi amai, har sai ta yi amai, sannan ya matse mata kai a jikinsa har ta kurɓe aman da ya yi. Wata irin tashin zuciya ce ta taso mata, nan ta fara kwara aman babu ƙaƙƙauta har sai ta ji kamar kayan cikinta za su zazzago. Shi kansa aman da wahala yake fitowa saboda yadda maƙogwaronta yake a daddaure kamar an tamke shi da igiya saboda ciwon da yake mata. Hannu ta saka aka tare da saka ihun kuka babu mai sauti, dan shi kansa bakin nata da ƙyar take iya buɗe sa. Haka nan rabon da ta ci abinci har ta manta, dan tashin zuciya baya barinta, ga kuma ciwon maƙogwaron da ya saka ta a gaba. Kwanciya tai a ƙasan kafet ɗin ɗakin ta ce, ko ya Haula take a cikin gidan nata mijin? Tunawa da hakan yasa tana kuka ta fara dariya, dan ta san Haula ta kai kanta mahallaka ne. Da iya sanin ta Haula tana can cikin hukumar masu kuɗi, da ita ta san gwara zamanta da ɗan talle sau dubu akan Haula da Kabiru. Haji muguwa Haulat. Da ƙyar take numfashi da dariya duk a lokaci ɗaya saboda wani irin cakulkuli da Kabir yake mata. Ita ce ta fara tsokanarsa, ta fara masa cakulkuli, shi ma ya fara ramawa. Sai gashi ta fi shi shan wahala. Ganin zai kai ta kushewa ya sa ta samu ta zille da ƙarfi, ta keta da gudu ta cikin falo ta fara zagaye kujeru.
Da gudun shi ma ya biyo ta yana dariya da cewar sai na kama ki. Haka dai suka shashance suna zagaye kujeru suna dariya. Shamata da Kabir ya mata ne ya sa ta daka tsalle za ta gudu ya tafko ta. Sama da ita ya fara zagaye da ita a falon, yana jin kamar ya haɗiye ta saboda ƙauna. Ihun juyin da ya fara mata ta fara tana sweet dan Allah ka bari zan yi amai sweet. Kin ƙyale ta Kabir ya har sai da ta saki kukan gaske, sannan ya sauke ta yana mata gwalo. Akan kujera ya dire ta, shi ma ya zauna suna mai da numfashi sama sama. Sai da suka natsa sannan ne Haula ta saka kuka tana kwanciya a cikin jikinsa. Da sauri ya rungume ta ya ce baby lafiya? Hawaye ta share ta ce ina jin wannan rayuwar kamar bata dace da ni ba ne. Ina jin kamar wannan rayuwar da 'ya'yan su masu iyaye a raye ta dace, ba ni kaskantacciya marainiya ba wacce ba ta da galihu. Bata ƙarasa ba Kabiru ya sauran saka bakinsa ya cafki nata, ya fara tsotsa yana kallon cikin idanunta. Kin sakin bakin ya kuma bai daina tsotsa ba har sai da ya ga hankalinta ya kwanta, ta daina kukan har ta fara lumshe idanu, alamar saƙonsa ya fara shiga cikinta. Sai a sannan ya fara zare bakinsa daga nata yana neman cire shi gaba ɗaya. Da sauri Haula ta kuma kai bakinta za ta cafki nasa, ya sa tafin hannunsa ya rufe bakin nata yana dariya. Shagwaɓe fuska ta kamar za ta yi kuka, alamar tana so shi kuma ya maƙe kafaɗa. Ganin za ta jawo masa afkawa ruwan da suka samu suka fito da ƙyar ya sa ya yi saurin tashi yana mata dariya. Tashi ita ma ta riƙo hannunsa a cikin shagwaɓa ta ce ni dai murmushi yayi tare da zama ya janyo ta ya ce me kike so? Kamar wata yarinya ta shagwaɓe fuska ta ce bambu. Zaro ido Kabir ya ce goyo fa kenan. Da sauri ta ɗaga kai tana dariya ta ce ni shi nake so. Tashi yana dariya tare da naɗe hannun rigar jallabiyar da ke jikinsa ya tsuguna ya ce zo ki hau. Har ta ɗora ƙafa ɗaya ta ɗane kuma sai ta sauka tare da gimtse fuska ta ce ni dai na fasa goyon. Dariya ta bashi sai kawai ya ɗaga kai ya zuba wa kyakkyawar fuskar ta ido ya ce me kike so? Doki. Haula ta faɗa tana tsalle. Dariya ya kama ta tare da raɗa mata a kunne. Idan na maki doki yanzu an jima ni ma sai kin yi min doki, kuma ya san sai na yi awa zan sauka. Idan kin yarda bismillah. Da sauri ta matsa gefe tare da maƙe kafaɗa ta yi raurau da idanu dan bata manta wahalar da ta sha ɗazu ba, dan da ƙyar ta samu ya barta ɗazu da ya nane mata kamar cingam. Dariya ya mata yana kai hannu zai kamo ta ya ce taho mana. Tun kai ya kamo ta ta falla da gudu tana cewa a'a na fasa. Ta cikin ɗaki tare da banko ƙofar. Wani ƙayataccen murmushi Kabir ya ce honi ga tsokana ga tsoro, Allah ya bar minki kuma ya miki albarka. Inna wuro. Kallon gefen da matar take tana hawaye ta ce baiwar Allah ka yi haƙuri dan Allah, ai murna ya kamata kai ba kuka ba. Ka san ko shekarar ka nawa a nan? To bara ka ji shekarar ka wajen saboda ta manta shekaran sai ta ce a nan baka san me kake yi ba. To ka gani yanzu tashi tashi za ka gode ma Allah aiko. Ardo ne ya sallama da ƙwaryar tataccen nonon shanu mai ɗumi ya miƙa wa Inna Wuro ya ce a sha a sha wuro am. Anya ba za ka bar wannan kaɗan haka su huta ba? Tun ɗazu fa ka sa shi a gaba kana ta magana, ai sai kan shi ya ciwo. Da Allah ba shi wannan nonon ya sha da ɗumi ɗuminsa. Karɓar nonon Inna Wuro ta ce ungo kaɗo sha sha mana, wai ya shanunka ne. Jin ta yi shiru ya sa Inna Wuro ta kai ƙwaryar bakinta ta ce yi haƙuri ka sha kaji. Zama da yunwa ai babu kyawu, maza sha. Da ƙyar ta buɗe bakinta wanda ya yi mata nauyi take jan kamar babu haƙora a ciki ta fara kurɓar nono. Dai da rabi da rabi ne shan nata, dan rabi yana shiga bakin rabi yana dawowa waje ne. Sai da ta gama sha sannan Inna Wuro ta ce jiba duk ka ɓata jikinka, bara na share maka kaji. A nan Inna Wuro ta ɗauko ɗan tsimmanta ta share mata jiki kuma ta bata ruwa ta sha. Sai da ya zirga mata sannan Inna Wuro ta kama ta tare da gyara mata filo ta ce to kwanta ka yi barci, maza kwanta. Girgiza kai tai tana jin ba za ta iya kwanciyar ba dan jikinta baki ɗaya a tsamame yake kamar kwananniyar farar bakin murhu. Dan ji take hatta ya ƙasusuwanta ma kamar lallatso mata su aka yi dan ciwon da suke yi. So take ce wanka da ruwa mai bala'in zafi amma bata san ta yadda za ta yi ta buɗe bakin nata ta magana ba. Inna Kulu kuka da kururuwa kawai take yi a cikin asibitin da aka kai Murja, sai surutai take yi tana wayyo Allah na, Allah ka taimake ni ka Murja ta mutu ta bar ni, idan kika mutu Murja ya zan yi da raina wai, wayyo Allah, wayyo ni Hauwa, wai me nake yi nake ganin irin waɗannan masifan kala kala. Da ƙyar Inna Halima wacce ke kuka da jarirai a hannunta ta ce ki yi haƙuri yaya Kulu, insha Allah Murja ba za ta mutu ba, za ta tashi. Jini kawai ya balle mata amma ai ga likitoci nan sun rufe kanta domin ceton rayuwarta. Muna nan za ta fito da ƙafarta ta karɓi yaranta, ki yi haƙuri. Kallon tsana Inna Kulu ta yi wa yaran ta ce ni wallahi da Murja Da Murja ta mutu gwara ku ku mutu. Ai duk sanadiyar zuwan ku duniya ne yasa zan rasa ƴata. Wallahi idan ƴata ta mutu a sanadiyar ku ba zan taɓa yafe muku ba. Shegu ƴan iska, haihuwar asara. Allah ya isa tsakanina da ku. Suna cikin wannan halin ne sai ga likitocin sun fara fitowa, hankalinsu a tashe, domin kaf cikinsu babu mai walwala suka nufi wajensu. Likitan da ya fi sauran shekaru ne ya ce, amma lokacin da take da ciki ta taɓa zuwa awo ne ko scanning? Girgiza kai Inna Halima ta ce a'a. Cike da ɓacin rai likitan ya ce, to me yasa? Akan me? Ku ba gida ku ba ki da ba komai ba? Da sauri Inna Halima ta ce, a'a likita, ni kan ba laifina ba ne wallahi. Laifin babarta ne. Ita ce ta kafe kai da fata ba za a kai ta asibiti ba. Dan hatta ya haihuwar ma a gida ta yi shi. Kallon Inna Kulu likita yayi wacce take a burkice, ga yawu ga majina ga hawaye duk sun ɓata mata fuska. Ya ce, to ai shikenan, tunda ke ce kika yi sakaci ai kanki kika yi wa. Sanadiyar sakacinki jini ya ɓalle wa ‘yarki, kuma gashi muna cikin neman tsaida shi ta fara jijjiga mai zafi. Yanzu dai a taƙaice abin da nake son sanar da ku shine Allah ya yi wa ‘yarku rasuwa. Wani tsalle Inna Kulu ta daka tare da takumoyar likita, ta zazzaro masa ido ta ce, ƙarya kake yi, nufin kamar ta mata kenan? Ina, wallahi ƙarya ne. Idan ma kai ne ka kurɓe mata jinin ka kashe ta, wallahi ba za ka bar nan wajen ba har sai ka dawo mata da jininta cikin jikinta. Da sauri likitocin suka ƙaraso wajen suka ɓamɓare Inna Kulu wacce har ɗanewa take a cikin likitan, suka matsar da ita gefe tare da fita daga wajen baki ɗaya. Alhaji kallon likitan ya ce, to ai abin ne da mamaki. Ta yaya za a ce kamar Aisha ta haɗu da ciwon zuciya, yarinyar da kullum kake ganin ta cikin walwalata? Kai, anya ko an yi bincike sosai? Kai likitan ya ɗaga da murmushi ya ce, Alhaji, wannan fa aikin mu ne. Kuma gashi dai abin da sakamakon ya fitar. Saboda haka yanzu dai mafita ɗaya ke gare ku wanda zai sama mata sauƙi. Dan in har bata daina wannan kukan da tunane-tunanen ba, gaskiya za a kai matakin da zuciyarta za ta buga baki ɗaya. Kuka Hajiya ta rushe da shi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na shiga uku na. Ya zan yi da wannan amanar da aka bani? Ni kam me zan ce wa Firera a lahira game da amanar ƴarta? Dan Allah likita, babu yadda za a yi ta warke? Gilas ɗin idonsa likita ya cire ya ce, to gaskiya dai a yadda na lura yarinyar kamar tana da wani tabo a cikin zuciyar tata. Ina nufin ko akwai wani abin da ke so ne bata samu ba, ko kuma akwai wani abin da yake damun zuciyar tata wanda bata sanar muku da shi ba, amma akwai mafita. Da sauri Hajiya ta ce, wace irin mafita ce likita? Ito, mafitar guda ɗaya ce kawai Hajiya. Yana da kyau ku zauna da yarinyar nan ku tambaye ta abin da take so ko abin da ke damunta, don ku yi hanzarin sama mata mafita kafin zuwan wani lokacin, don kar ciwon ya ci ƙarfi har ya fi ƙarfin mu ma. Tashi Hajiya ta yi da sauri da niyyar ta daki ƙirji ta fasa ihu, amma sai ta kasa, ba don komai ba sai don ganin wani haza-haza da ta dinga yi a cikin idanunta da jiri-jiri kamar za ta fara gasa. Da sauri ta dafe kujerar da ta tashi tana wai wai. Da sauri Alhaji ya miƙe zai kama ta ganin za ta zube. Kafin ma ya ƙaraso inda take har ta zube babu numfashi a cikin Jalila wacce ta shigo ofis ɗin fuska babu walwala. Bayan sati ɗaya. A kwance Hajiya take tana mamaki yadda aka ciwo ya kama ta farar ɗaya ba tare da ta sani ba. Wannan fa shi ake cewa. A kwance Hajiya take tana mamakin yadda aka yi ciwo ya kama ta farar ɗaya ba tare da ta sani ba. Wannan fa shi ake cewa garin neman gira an rasa ido. Ita da ta so yin pretending sai ga ta zube kamar kayan wanki. Inda Allah ma ya taimake ta da ta tashi zubewa ta zube jikin Jalila. Ajiyar zuciya ta ja ta ce a fili, o ni Jamila, yanzu da a ce a ƙasa na zube, ai da tun na kama da ciwon ɓarin jiki. Aisha da sauri ta ƙaraso wajen Hajiyar tare da riƙe hannunta. Ta ce, Hajiya, waya na ji ki shiru, kuma gashi can na ga ya Kabir ya zo, har sun fito za su fita da Abban. Gaskiya Hajiya ki san abin yi, don wallahi ni fa da gaske na fara son ya Kabir ma tunda na ji zan aure shi. Kallon tsanaki Hajiya take wa Aisha cike da fargaba. Ta ce, kina nufin san shi wai kike yi? Ɗaga kai Aisha ta tare da waskewa ganin ran Hajiyan ya ɓaci. Ta ce, haba, ba fa so na gaske nake nufi ba. Ta yaya ma zan so ya Kabir? Haba, ai sai a yi min tofin alatsi ne wallahi. Dama dai ina nufin na ƙagu na ga an yi auren nan don kar lokaci ya ƙure mana har waccan yarinyar da ya aura ta samu ciki kuma. Kai Hajiya ta gyaɗa alamar gamsuwa ta ce, karki damu Aisha, ni kaina na fi ki ƙaguwa da yin auren nan, amma har yanzu ban sanar da Alhaji ƙudurina ba tukunna. Kuma dai da alama aikinmu yana tafiya daidai, dan gashi nan na ga dukkan rami kin fike a waɗannan 'yan kwanakin. Dariya Hajiya ta ce, Ai wallahi Hajiya maganin ramar da doctor ya bani Ba ƙaramin kyau ne da shi ba. Ni fa saboda na fi so ma na ga na dawo kamar skeleton yasa nake shan maganin kullum sau 3 a rana maimakon sau 1 a rana. Zaro ido Hajiya ta ce, dai Aisha, kar fa a je garin neman gida a rasa ido, ki dai bi a hankali. Alhaji kallon Aisha ya da tausayawa ganin yadda ta rame ta fige kamar ba ita ce yarinya mai jiki ba, dan duk ta fi su Jalila jiki, amma yanzu duk sun yi biyunta. Cokalin hannunsa ya ajiye tare da kallon Hajiya ya ce, wai Hajiya, har yanzu Aisha bata gaya miki abin da take so din ba ne? Kallon Aisha Hajiya ta da fuskar tausayi ta ce, ta gaya min abin da ke so Alhaji, amma tabbas na san abin ba mai yiwuwa ba ne, shi ya sanya ma na bata haƙuri kawai. Amma ko ɗazun haka ta tasa ni a gaba tana min kuka da magiyar ko na sanar da kai ko kuma ta bar gidan ta koma ƙauye. Ni kuma babbar damuwata sai na ga kamar na kasa riƙe amanar da Firera ta bani ne na Aisha. Ta ƙarasa tana matsar hawaye. Hamida kashewa Aisha ido ta sannan ta magana a cikin muryar karaya ta ce, ni wallahi Abba abin da yake damuna ma shine yadda kake kallon waje ɗaya sai ta tunani kamar gunki. Wallahi Abba idan ka bibiya yanzu waɗannan maganganun da ake yi bata ma san ana yi ba, kuma bari ka gani. Ta ƙarasa tana kiran sunan Aisha. Ko motsawa kin yi Aisha ta wai ita a dole ta lula duniyar tunani. Sai da Hamida ta saka hannu ta taɓa ta tare da girgiza ta sannan ta yi sauran firgita ta dawo hayyacinta. Ki Aisha, wai ba dakto ya hana ki wannan tunanin ba? Kuka Aisha ta fashe da shi lokaci ɗaya ta ce, to wai ya zan yi Hamida? Tunani ya zamar min dole. Ni wallahi ji nake kamar na kashe kaina na huta saboda bakin ciki. Da sauri Alhaji ya ce, ke Aisha, me ka zancen kashe kai haka? Wai ma ne me ke damun ki ne? Ina son ku yi min bayani don kun bar ni a cikin duhu. Aisha cikin matsanancin kuka ta tashi tana kallon ƙasa, hawaye na ɗiga kamar gaske. Ta ce, Abba, ya Kabir nake so a aura min, kuma na gaya wa Hajiya ta ce wai ba zai yiwu ba. Ni wallahi gwara ma na kashe kaina na huta da baƙin ciki, don wallahi in dai ba ya Kabir ba, ba zan yi aure a duniya ba. Ta ƙarasa tana zarar cokali fork ta saita wuyanta da shi za ta caka wa kanta. Jalila da sauri ta tashi ta yi kan Aisha tare da saurin karɓar cokalin ta wallar, sannan ta ɗaga hannu ta tsinka wa Aisha marin baƙin ciki, kuma ta kalli cikin idonta ta ce, na tsane ki. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Ta yi hanyar ɗakinsa da gudu tana jin daman a yi tashin alƙiyama kowa ya je ya fara girbar abin da ya shuka. Ba ta da wani zaɓi illa ta kama bakinta ta gum, don ko daren jiya sai da Hajiya ce mata gargaɗin muddin ta bijire a wannan auren ko kuma ta tona mata asiri, wa billahi lazi sai ta tsine mata albarka, kuma babu ita babu su har abadan abidini. Alhaji ɗagowa ya kalli Hajiya cikin rashin fahimtar abin da Aisha take nufi, ya ce, wai wani Kabirin da take so ne? Dan har ga Allah bai kawo wai Kabirin su take magana a kai ba. Dan jim Hajiya ta ce, wai ai Kabirin gidan nan take nufi, baka ji ta ce ya Kabir ba? Gilas ɗin idonsa Alhaji ya cire ya ce, ikon Allah, to kuma banda abin ku menene haɗin kifi da kaska? Ai na san ko girwa ke kika sha ba za ki taɓa yarda Kabir ya aure Aisha ba, tunda baki ɗauke shi a matsayin bil'adama ba. Hajiya da sauri ta ce, a'a Alhaji, wallahi muddin zai yarda ya aure ta ni ma zan bari. Ai wata buƙatar ita ke danne wata. Ni kam yarinyar da alama ma za ta iya rasa ranta saboda Kabir. Dan Allah Alhaji kai masa magana ko zai tausaya mata. Wallahi tun kan yi wannan auren take son sa, ni ma ban san da hakan ba har sai yanzu da ciwon nan nata ya tsamari. Dan Allah ka taimaka ka roƙe shi ya amince ko don ceto rayuwar marainiyar nan. Dan murmushin takaici Alhaji ya ce, dama kin san mutunci da girman maraya Hajiya? Ina tausaya miki wallahi. Shin marayu nawa kika saka a takaici da damuwa ko duk kin manta ne? Sai kuma gimtse fuska ya ce, har dai Aisha, a ita jinin ki ce ba jinin Nana ba. Sai ya koma kan Aisha wacce ke matsar hawaye ya dafa kanta ya ce, ina tausayin ki Aisha, saboda haka ba zan taɓa barin rayuwarki ta shiga kiɗima ba, tunda ni ina da imani. Da haka ki sani zan sanar da Kabir wannan maganar, kuma insha Allah in dai auren Kabir shine samun warakar ki, za ki samu. Hajiya zan take akan stool ɗin ɗakinta tana tunanin lalle haƙonta ya kusa cimma ruwa. Dariya ta ce, ni ce fa. Daidai nan wani amai ya taso mata wanda take ta dannewa tun safe saboda tashin zuciyar da ke kawo mata ziyara. Da gudu ta shige ban ɗaki ta fara kwara amai har da baki har da haki. Bayan ta gama ta fito tana goge baki da ta wanke tana jin jiri yana kuma kwasar ta. Zama ta tare da riƙe kai ta ce, ni kan wannan abin yana bala'in bani mamaki. Tsofai tsofai da ni ina laulayi. Da sauri gaban ta ya buga ta ce, ciki wai? Ko dai ciki ne da ni? Na shiga uku na. Ta karasa tana shafa tulelen tumbinta. Inna Halima.
To masu saurare,